Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode. Ashraf. Sharhi. A wannan bidiyo za mu yi sharhi ne akan labarin da muka gama karantawa mai suna Ashraf Beauty Meets Ugly. Labarin Ashraf zai iya ɗaukan fuska har guda uku. Wasu za su iya ɗaukan shi a matsayin labarin Ashraf da Zainab Kayyisa, wasu kuma za su iya kallon labarin a matsayin labarin Ashraf da dad ɗinsa. Sannan za a iya sake ɗaukan labarin a matsayin labarin mummunan rayuwar da Ashraf ya yi a baya da kuma rayuwar da ya yi bayan ya tuba ya daina halinsa. Duk wanda aka ɗauka a cikin ukun nan ya yi daidai da labarin. A ɓangaren mom, ita uwa ce kamar kowa, tana da rauni, tana son Ashraf a matsayinsa na ɗa namiji, wanda kun sani cewa har yanzu akwai mutane da yawa wanda suke da ɗabi'ar fifita ɗa namiji a kan ‘ya'ya mata. Don tana da yara uku, amma gani take Ashraf shi ne magaji, matan ba magada ba ne, shi yasa komai take so Ashraf ya karɓi kamfanin mahaifinsa. And tana da tsoro kuma saboda tana ganin kamar abin da ya faru da ita na yadda nata ‘yan uwan mahaifin suka danne dukiyarta, gani take kamar saboda ita ba namiji ba ne, shi yasa take ganin cewa duk yadda za a yi to ɗanta namiji ya karɓi ragamar kamfanin babansa. Sannan take tsoron kuma duk wanda zai shigo rayuwar shi kada ya zamo wanda zai ƙwace dukiyar ɗanta ne, shi yasa take ƙin Zainab Kayyisa da farko. And soyayyar dad da mom abu ne na jinjinawa, abu ne na sha'awa. Lokacin da dad ya yi hatsari har ya rasa ƙafarsa, idan da wata matar ce wacce ba wai tana son ka tsakani da Allah ba, ba lallai ta iya jurewa ta ci gaba da zama da dad tsawon shekaru ba bayan ya rasa ƙafafuwansa. Amma ta nuna masa soyayya, kuma shi ma a ɓangaren dad yana kyautata mata, yana martaba ta, yana ganin girmanta kuma yana son ta. Mom tana masa soyayya tsakani da Allah, sannan dad yana son ta, akwai girmamawa tsakaninsu, ba wai bauta take masa ba. Dad ya ɗauke ta a matsayin mutum ce ba kamar baiwansa ba da zai ta danna ta tana mishi duk abin da take so. Wanda abin da Zulfa ta kasa ganewa kenan, ta kasa bambance biyayyar aure da kuma bauta, domin abin da take yi wa Tahir ya koma kamar bauta, ba ta da ta cewa sai abin da ya ce. Maimakon biyayya da darajawa sai ya zamana kamar bauta masa take yi, tana tsoron saɓa masa, sai ta koma kamar baiwa a gidanta. Sannan wani abu da Zulfa ta yi shi ne, Zulfa ta nuna wa Tahir cewa iyayenta ba su da daraja a wajenta tun farkon aurensu, saboda da a ce ta nuna masa iyayenta na da daraja, da ba zai samu dama a kanta ba. Amma sai ta ja baya da iyayenta, ta nuna mishi cewa shi ɗin ne shi ne ta fifita shi sama da iyayenta, kuma ko da zai wulaƙanta iyayenta ba za ta damu ba. Wannan laifi ne wanda Zulfa ta yi babba, wanda akan samu mata da yawa irin haka wanda mijinsu baya daraja iyayensu kuma ba su taɓa nuna damuwa ba ko kuma suka ɗauki hakan a matsayin ba komai ba. Abin da Zulfa ta kasa ganewa shi ne mijin da yake son ka tsakani da Allah dole ne ya daraja maka iyayenka, saboda iyaye suna da mahimmanci. Ba zai taɓa yin abin da zai musguna wa iyayenka ba, sannan ba zai taɓa goya maka baya ka musguna wa naka iyayen da nashi iyayen ba. Amma Zulfa ta kasa gane wannan. A labarin ban nuna cewa Zulfa ta sake aure ko kuma ta auri Umar ba, saboda tana buƙatar lokaci ta samu natsuwa. Abubuwan da Tahir ya mata dole ya taɓa mata ƙwaƙwalwa sosai, wanda tana buƙatar natsuwa. Idan ta sake ta shiga wani auren ba tare da ta natsu ba, ba ta samu dama ta samu kwanciyar hankali da duk mijin da za ta aura ba.
So a hankali idan ta nutsu, ta huta, ta gane kurakuranta, ta gane cewa idan ka auri namiji ba shi ne zai sa ka wulaƙanta iyayenka ba ko kuma ka bari namiji ya wulaƙanta maka iyaye. A hankali idan ta nutsu sosai da kanta za ta aure. Ko Umar za ta aura ko wani daban, za mu gani a gaba idan na sake waiwayanta, saboda ina da niyya zan yi rubutu akan Khalifa da kuma Zulfa a gaba insha Allahu. And wani abu da na fuskanta sanda na rubuta Ashraf shine mutane da dama suna ta min magana, suna ta min comment: "Me yasa kika bari Dad ya rasu ba tare da ya ga shiriyan Ashraf ba? Me yasa baki da kin bari sai Ashraf ya shiryu ya haihu kafin nan ki sa cewa Dad ya rasu?" Wani abu shine tun lokacin da na fara labarin na riga na saka cewa Dad zai rasu. Saboda idan kun lura rayuwarmu na yau da kullum shine kullum kana cewa zan kyautata wa iyayena in na yi kuɗi, zan kyautata wa iyayena in na yi kaza, ko kuma a'a zan daina kaza idan na yi kaza, ko kuma zan yi wa iyayena kaza idan na samu kaza. Amma kuma rayuwar tamu ba hannunmu take ba, rayuwar iyayenmu ba hannunmu yake ba, ba mu da sanin cewa za su yi nisan kwana ko ba za su yi nisa ba. So don haka a lokacin da suke tare da mu ɗin ya kamata mu kyautata musu, ya kamata mu musu biyayya, ba wai sai lokaci ya ƙure ba. So in har ina so labarin ya tafi da zai kama hankali, dole Dad ya rasu. Amma kuma wani abun da ya kamata mu sake ɗauka kenan darasi da nake so a fahimta a labarin shine duk yadda Ashraf ya dinga yi wa mahaifinsa rashin kunya, shi Dad bai daina yi masa addu'a ba, bai daina yi masa fatan alkhairi ba. Kuma yana da yaƙinin cewa ko da bayan ransa ne zai shiryu, duk da cewa kafin ya rasu, gabanin ya rasu ya ga cewa hankalin Ashraf ya dawo kansa, ya yi hankali, ya gane kurakuransa, amma ya rasu ne da cewa yes, addu'o'in da ya yi ta masa Allah ya amshe su, kuma rayuwar Ashraf zai yi albarka, zuri'arsa zai yi albarka. So a matsayin iyaye, ko da a ce kuna da yara wanda suka ƙangare ko suka irin like suka taɓarɓare or something, instead of ya zama kana musu baki ko kana musu mummunan addu'a, kana sake sawa su sake lalacewa ne. So abin da ba za ka taɓa gajiyawa da yi ba shine addu'an shiriya. Dad bai taɓa gajiyawa da addu'an da yi wa Ashraf addu'an shiriya ba. And yes, Allah ya karɓi addu'an shi. So wani lokaci a rayuwarmu za ka ga eh kana ta yi wa yaran addu'a, wani lokaci za a ta yi wa yaran addu'a amma ba za su shiryu ba. Wani lokaci sai bayan iyaye sun rasu yaro ya zo ya shiryu. Allah ya amsa addu'ansu kenan. So like irin dole ne Dad ya rasu saboda labarin ya bada ma'ana. Amma na san da yawa ba su ji daɗin rasuwan Dad ba. Sannan wani abu da Dad ya fahimta shine duk saurinsa da takurawansa akan Ashraf, Ashraf bai shiryu dalilin haka ba. Lokacin da ya duƙufa da addu'a shine a hankali kuma Allah ya karɓi addu'ansa. So like yes, za a iya takura wa yara, za a iya musu tsauri, amma kuma ba shi ne kaɗai zai canja yaro ko kuma ya sa yaro ya shiryu ba. Addu'a ita ce a kan gaba, musamman idan har yaro ya riga ya ƙangare, ya kafin ya ƙangare, yes, za a iya ɗaukan wasu mataki. Amma idan har abu ya riga ya kai gandun da yaro baya jin magana, ya riga ya fantsare sosai, addu'a ɗin shine na farko kafin duk wani mataki da za a ɗauka. Ha, a cikin labarin nan ba character ɗin da na jarumar da na fi so irin Hajiya Halima. Oh my goodness. Hajiya Halima komai da ruwanka ce. Ba ta da kirki, tana da kirki, akwai ta da faɗa, akwai ta da son miji, akwai ta da son ‘ya'yanta, akwai ta da kishi, akwai ta da masifa, akwai ta da sanyi, akwai ta da son ahalinta. Ita komai da ruwanka ne gaskiya. Kuma gaskiya ina son yadda take abu irin like gaban kanta, like irin ba ta da ɓoye-ɓoye, in ba ta son mutum za ta nuna, sai dai kai ka san yadda za ka zauna da ita. Misali kamar zuwan Zainab, ta riga ta san halin Hajiya, so ba wani ɓoye-ɓoye da zai sa ta ce a'a ai tana mata mugunta. Dama ta riga ta san halinta, in ba ta son ka ba ta son ka kenan. Sannan a ɓangaren Rayuwar Hajiya Halima wa mun ga yadda ita ma take da nata matsalolin 'ya'yanta. Ɗanta Khalifa yana da kirki, shine ɗa na ƙwarai, amma tana da ɗanta Abdul, shi ma zai shiryu ba zai shiryu ba, wannan Allah ne masani, saboda wani lokaci kana da yara ɗin sai dai kawai ka ta musu addu'a in sun ƙangare. Shi ma wataƙila kamar Ashraf wani rana ya zo ya gane kamar yadda Salim ya gane ya zo ya nemi yafiyar mahaifinsa, zai iya dawowa. Wannan kuma ya ƙara jaddada cewa ko kana da kuɗi kana yi wa yaranka komai, ba shi ne zai sa dukkansu su zama suna da tarbiyya ko kuma suna maka abin da kake so ba. Hajiya ta yi ta bautar da Maryama da ayyukan gida and wanda kamar mugunta ne kamar ba mugunta ba, wanda daga ƙarshe kuma 'yar tata da take ganin cewa bata bata aiki kuma da ta yi aure abun ya zo ya zamo mata matsala, ƙarshe sai Maryaman ne ta taimake ta. Da yawa za ka ga wasu matan idan suna da 'ya'yan miji, musamman idan iyayen yaran ba sa gidan, sai su ta bautar da su suna hana nasu 'ya'yan yin aiki. Akwai rashin adalci a ciki a mafiya yawan lokuta. And then wani lokaci 'yar da aka bautar ɗin sai ta tashi ta fi ƙwarewa a kan tasu 'yar da suke ta killacewa suna hana ta aiki. Maryama, jaruma Maryama, character ɗinta misali ne na mutanen da suke da ilimi, suna da ɗan faran-faran da jama'a, amma kuma suna da ƙyashi da hassada wanda zama da irinsu sai a hankali. Ko Maryama za ta canza halayenta a rayuwa? Well, na bar muku sani because a rayuwa ba kowa ne ke canzawa ba. Wasu halinsu har tsufa, idan an ci sa'a su rage, amma ba lallai su daina ba, wasu kuma sai a gaba su daina. Maryama tana da ƙoƙari, sai dai ƙyashi da hassada sun sa ta zama zama da mutum irin ta sai dai a dinga waiwaye saboda kar ta sari mutum ta baya. Za ta iya canzawa ɗin, kafin nan dai haka za ta ci gaba da ganin ci gaban Zainab Ƙayyisa, baƙin ciki na hana ta barci. Shi kuma Tahir yana da irin halin Maryama, sai dai nashi kwaɗayi da ƙarya da zalunci da neman mata, kai nashi abin ya haɗu da yawa, and daga ƙarshe ga yadda ya koma, ya dai ƙare rayuwan shi ne a kurkuku. Nura tsohon saurayin Ƙayyisa, kusan ko a yadda Ƙayyisa ta samu farin ciki ta kuma auri wanda ya fi shi a komai na rayuwa, ya ishe shi ishara cewa kada ka wulaƙanta mace. In kana son mace za ku yi aure, kada ka ruɗe ta sai abu ya zo kuma ka zo ka fasa bayan mutum ya riga ya sa rai, idan ba wani dalili wanda duka biyu an amince a fasa auren ba. Ita Zainab Ƙayyisa akwai darasi sosai a rayuwarta ita ma, kuma na san kun fahimci wasu daga ciki. Sai dai kada ku manta duk abin da Ƙayyisa ta zama yana da nasaba da irin tarbiyyar da mahaifinta ya mata. Baba shi ne ya musu tarbiyyan da har Dad ya gani ya ji sha'awa yake so ya haɗa ta da ɗansa. Baba bai bari talauci ko rashin uwa ya sa sun taso da rashin tarbiyya ba, ya koya musu yadda za su gina rayuwarsu su samu rayuwa mai inganci, ya koya musu yadda za su nemi na kansu. Ga shi kun ga har bayan aure bai yarda ta zauna ta dogara da kuɗin mijinta ba. Zainab Ƙayyisa ba Cinderella ba ce da ta zauna tana jiran Prince Charming ya zo ya cire ta a talauci. Zainab Ƙayyisa ta yi karatu, tana sana'a, sannan ba ta da matacciyar zuciya. Daɗin daɗawa kuma tana son ibada daidai gwargwado. Ko da ba Ashraf ta aura ba, tabbas duk wanda ta aura zai ji daɗin samun mace ta gari. Saboda haka kada ki taɓa zama haka kawai dan kina mace budurwa ki ce ke za ki zauna jiran wani Prince Charming ɗan sarki ya zo ya cire ki a talauci. In dai irin mazajen yanzu ne ma, za ki sha baƙar wahala da gori da wulaƙanci. Yana da kyau mace ta nemi abin hannunta, walau aiki ko kasuwanci. It's not easy out there. Idan kina ɗan samun taro sisi naki na kanki, kin huta da bani bani kullum. Ko Ashraf da Zainab za su haifi ‘ya'ya biyar kamar yadda Dad ya yi mafarki? Na bar muku shi a zukatanku. Alhamdulillahi, waɗannan kaɗan kenan daga cikin darussa ko saƙo da ke cikin labarin Ashraf da kuma sharhi akan labarin.
Na san akwai abubuwan da kuma kuka fahimta a cikin labarin, zan so ku bani kaɗan daga cikinsu a cikin comment section. Na gode da soyayya da kuka nuna wa wannan labari, sai mun haɗu a sabon littafi. Kamar yadda na faɗa, insha Allahu ina nan ina da plan zan rubuta labari akan rayuwar Khalifa da yadda shi ma ya samu nashi soyayyar da kuma rayuwar Zulfa bayan ta rabu da Tahir. Insha Allahu, in Allah ya ara min rai. Zan yi duk lokacin da na rubuta kuma zan zo wannan channel ɗin na karanta muku shi insha Allahu. Na gode sosai, sai mun haɗu a littafi na gaba.